Duk lokacin da ake magana kan rikicin Iran, yawanci ana mai da hankali ne kan sunayen manyan shugabanni da fitattun 'yan siyasa, kamar jagoran addinin Iran da 'yan adawar ƙasar ƙasashen yamma, musamman Trump da kuma Isra'ila. Amma a bayan wannan hayaniya ta siyasa, akwai wani abu da ke aiki a ɓoye, wanda ba mutum ba ne, ba ƙasa ba ce, amma tasirinsa na iya wuce na makami. Wato shine intanet, musamman Starlink, tsarin intanet ta tauraron ɗan adam mallakin Elon Musk. Amma kafin ku ji cikakken rahoton, ga wasu kanun labaran. Rasha ta ɓaro jirgin Ukraine mai suna F-16 wanda ta siya a wajen Amurka. Sannan za ku ji yadda sabon jirgin Rasha ya nuna ƙwarewa a wani yaƙi mai haɗari a cikin Ukraine. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku a wannan lokaci. Gwamnatin Iran ta jima tana amfani da katse intanet a matsayin makami na siyasa. A duk lokacin da zanga-zanga ta faru ko matsin lamba daga jama'a ya ƙaru, mataki na farko da take ɗauka shine katse sadarwa. Ana rufe kafafen sada zumunta, ana hana bidiyoyi fita daga ƙasar, sannan ana hana jama'a haɗuwa da junansu. Manufar hakan ita ce katse labarai kafin su isa duniya da kuma hana jama'a haɗuwa da junansu domin rage ƙarfin zanga-zangar. Amma wannan dabara tana aiki ne kawai idan gwamnati ce ke sarrafa hanyoyin sadarwa. Bayan zuwan Starlink ya karya wannan tsari gaba ɗaya, baya buƙatar wayoyi ko kuma yin amfani da hasumiyoyi. Sannan baya shiga ƙarƙashin ikon kamfanin cikin gida. Duk wanda yake da na'urar Starlink yana iya haɗuwa da duniya kai tsaye ta hanyar tauraron ɗan adam da ke sararin samaniya. Wannan na nufin cewa intanet ɗin Starlink baya aiki a ƙarƙashin ikon gwamnati. Hakan ne ya ba wa mutane damar aika bidiyo da hotuna da kuma bayanai a wasu sassan Iran duk da katsewar intanet ɗin cikin gida. Sai dai wannan 'yanci yana zuwa da hukunci mai tsananin gaske. A Iran, amfani da Starlink laifi ne mai matuƙar haɗari. Zai iya fuskantar hukuncin shekaru a gidan yari. Wannan ya sa gwamnati ta fara farautar masu amfani da Starlink ba wai don fasaha ba, sai don tsare bayanan da suke fita zuwa wajen ƙasar. Sai dai abin tambaya a nan shine, ta yaya gwamnati ta ba da dama aka shigar da na'urar cikin ƙasar? Amsar tana nuna irin yadda fasaha ta wuce iyakokin ƙasashe. An shigo da na'urar Starlink ne ta hanyar fasakwauri, wasu ta ruwa daga yankin kogin Gulf, wasu kuma ta iyakokin Kurdistan. Sai dai tana da matuƙar tsada wanda ba kowa bane zai iya siya. Da farko yawanci ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ne ko masu goyon bayan 'yan adawa ke iya ɗaukar nauyin shigo da ita. Amma a yau an ƙiyasta dubban na'urori suna aiki a cikin Iran, duk da haɗarin da ke tattare da amfani da su. Wannan abin da ke faruwa a Iran yana nuna wani sabon yanayi a duniya, inda mutum da ba gwamnati ba ke da ikon buɗewa ko rufe intanet ga al'umma. A yanzu Elon Musk na da ikon kunna ko kashe Starlink a kowanne yanki a duniya idan ya so. Wannan ba wai abu bane na zato ko tsammani. An ga hakan a wasu rikice-rikicen da suka faru a baya. A yaƙin Ukraine, katsewar Starlink na ɗan wani lokaci ya shafi ayyukan soja kai tsaye, sannan a wasu ƙasashe kamar Myanmar da Sudan da kuma wasu ɓangarori daban na rikice-rikicen gida sun dogara ne da Starlink domin sadarwa. Wannan ne ke sake haifar da wata tambaya: shin ya dace a bar ikon sadarwar duniya a hannun mutum guda ɗaya? Shi dai Elon Musk ba zaɓaɓɓen shugaba ba ne, sannan ba shi da alhakin kare jama'a, yana aiki ne bisa muradunsa, tsaronsa da kuma ribar kasuwancinsa. Wannan shine dalilin da yasa Starlink baya aiki a China. Dalili ko shine saboda Elon Musk yana da biliyoyin daloli na kasuwanci a Beijing, don haka ba zai so adawa da ƙasar China ba. Wasu masana kuma na ganin cewa Starlink kamfani ne na Amurka, don haka ko da yaushe zai fifita muradun Amurka ne. Sannan wannan na nufin cewa nan gaba intanet ɗin duniya zai iya kasancewa a hannun Amurka ne, wanda za ta iya amfani da shi a matsayin makamin siyasa. Yanzu kuma bari mu duba batun jirgin F-16 da Rasha ta ɓaro na Ukraine. Rahotanni daga Rasha sun tabbatar da cewa sojojin ƙasar sun harbo jirgin yaƙin F-16 da aka ƙera a Amurka, wanda Ukraine ke amfani da shi a yaƙin da ke ci gaba tsakaninta da Rasha. Wani kwamandan sojojin Rasha wanda aka bayyana sunansa da Vladimir Soloviev ya ce garkuwar sama ta S-300 ita ce ta harbo jirgin. A cewarsa, an harba makamai masu linzami guda biyu. Na farko ya lalata jirgin, na biyu kuma ya kammala harbo jirgin gaba ɗaya. Ya kara da cewa wannan ba ƙaramar nasara ba ce da rundunarsa ta taɓa samu tun bayan shigar jiragen Amurka cikin yaƙin Ukraine. Sai dai har yanzu ba a bayyana ainihin ranar da abin ya faru ba. Ukraine ta fara karɓar jiragen F-16 tun a watan August na 2024 bayan dogon jira da tattaunawa tsakanin Amurka da kuma ƙasashen Turai.
A halin yanzu rahotanni na nuna cewa Ukraine ta karɓi jiragen guda 44 daga cikin guda 87 da aka yi mata alkawari. Sannan ana amfani da waɗannan jirage ne wajen daƙile makamai masu linzami na Rasha da kuma fatattakar jiragen drone da kare manyan biranen Ukraine da cibiyoyin soji. Sai dai duk da wannan, Rasha ta ci gaba da nuna rinjaye a sararin samaniya. Sai dai tambaya a nan shine, idan har jiragen F-16 wanda aka ɗauka a matsayin garkuwa ga Ukraine, Rasha na iya kakkaɓo su, hakan na nufin Ukraine ta rasa ikon kare sararin samaniyarta ne? Rahotannin sun ƙara da cewa Rasha ta kai hari kan jirgin Su-27 na ƙarshe da Ukraine ke da shi. Da wannan ne masana suka ce ikon Ukraine na fafatawa a sararin samaniya ya ragu matuƙa da gaske. Sannan wani jami'in tsaro ya bayyana cewa idan har ƙasa ta rasa ikon sararin samaniyarta, to kamar an ci ta da yaƙi ne. Rikicin bai tsaya a sararin samaniya ba. A cikin kwanaki kaɗan da suka gabata, Amurka ta ƙwace jiragen man fetur da ke da alaƙa da Rasha a ruwan tekun Atlantika. Daga nan ne Moscow ta mayar da martani, inda aka hango jiragen ruwan yaƙin Rasha suna raka jiragen kaya biyu da aka sanya wa takunkumi kusa da yankin tekun da NATO ke kula da shi, wanda wannan lamari ya tayar da hankalin ƙasashen yamma. Masana harkokin tsaro sun ce ba kasafai Rasha ke ba da irin waɗannan kariya ga jiragen fararen hula ba. Idan hakan ta faru, yana nuni da cewa ko kayan da jiragen ke ɗauke da shi kayan soja ne, ko kuma nuna siyasa da kuma dabarun iko. A hukumance jiragen sun bayyana Masar suka nufa, amma bayan tafiyarsu suka canza hanya suka karkata zuwa sansanin sojan Rasha da ke Siriya ko kuma arewacin Afirka. Ɗaya daga cikin jiragen yana da alaƙa kai tsaye da harkokin jigilar kayan sojojin Rasha, ɗaya kuma yana da alaƙar ayyukan makamashi da aka sanya wa takunkumi. Wannan duka na zuwa ne bayan Amurka ta ƙwace jirgin ɗaukar mai mai suna Marinera, wanda ta ce yana cikin abin da ake kira Shadow Fleet, wato jiragen da ke safarar mai domin kaucewa takunkumi. Amurka ta ce jirgin yana safarar mai ne ga ƙasashen da aka hana su kasuwanci, ciki har da Venezuela, Rasha da kuma Iran. Wanda hakan ya sa Rasha ta kakkausar suka, inda ta ce ƙwace jirgi ya saɓa wa dokokin ƙasa da ƙasa da kuma 'yancin zirga-zirga a teku. Ta kuma gargaɗi Amurka da cewa duk wani katsalandan da ya shafi 'yan ƙasarta ba fa zai wuce hakan nan ba. Amurka kuwa ta dage da cewa toshe jigilar mai da ƙasashen da aka sanya wa takunkumi wasu manufofi ne na tsaron ƙasa. Jami'an tsaron Amurka sun bayyana cewa duk inda jirgi yake a duniya, idan ya karya doka za su dakatar da shi ba tare da lura daga ina yake ba. A halin da ake ciki dai a yanzu, duniya na kallon wannan rikici cikin shiru da fargaba, domin abin da ke faruwa a yau bai tsaya a Ukraine ko teku ba. Duk kuskuren da aka yi ko duk matakin da aka ɗauka ba tare da hikima ba na iya jefa duniya cikin wani yanayi mai matuƙar haɗari. Yanzu kuma bari mu duba batun jirgin Rasha da ya samu nasara a wani yaƙi da ya shiga mai matuƙar haɗari a Ukraine. Yaƙin Ukraine na ƙara ɗaukar sabon salo daga sararin samaniya zuwa teku, daga jiragen yaƙi masu ɓoyewa rada zuwa jiragen ruwa masu dakon mai. Wannan rahoto zai duba yadda Rasha ke nuna ƙarfin sojanta da kuma yadda Amurka ke mayar da martani, sannan da abun da hakan ke nufi ga tsaron duniya baki ɗaya. Kamfanin tsaron gwamnatin Rasha, Rostec, ya bayyana cewa jirgin yaƙin Su-57 mai fasahar ɓoyewa rada ya nuna ƙwarewa sosai a sararin samaniyar Ukraine, wanda ke cike da kariyar iska a yankin Ukraine. Babban daraktan Rostec ya ce rundunar sojojin saman Rasha ta gamsu da aikin jirgin, musamman yadda ya kauce wa gano shi ta rada da kuma jurewa hare-haren lantarki na zamani a filin daga. A cewarsa, ana samun bayanan kai tsaye daga fagen yaƙi, wanda hakan ke baiwa injiniyoyi damar sabunta kayayyakin aiki, na'urori da makaman aikin gaggawa. Wannan ya sa yawancin kayan yaƙin Rasha suka sauya fiye da yadda aka san su a baya. A shekarar 2024, an ce an tura Su-57 zuwa wani aiki mai matuƙar haɗari a cikin yankin da Ukraine ke da iko da shi, inda aka umarce shi da ya lalata wani jirgin drone na Rasha S-17 Okhotnik da ya samu matsala domin kada ya faɗa hannun ƙasashen yamma. Lamarin ya faru ne kusa da Kostiantynivka, wani yanki a Donetsk, kimanin kilomita 15 da sansanin sojin Ukraine. Rahotanni sun ce Su-57 ya harbo drone ɗin da makaman R-74 daga kusa, abin da masana ke cewa ya nuna ƙarfin ɓoyewar rada ɗinsa a yankin da ke cike da tsauraran kariyar iska. Abin lura a nan shine mafi yawan jiragen yaƙin Rasha na kaucewa irin waɗannan yankunan, inda suke harba makamai daga nesa.
Wannan ya ƙara ƙarfafa iƙirarin cewa jirgin yaƙi na ƙarni na biyar irin su Su-57 sun bambanta da tsofaffin jiragen ƙarni na huɗu. Tsaron sararin samaniyar Ukraine na daga cikin mafi ƙarfi a Turai, yana ƙunshe da makamai guda huɗu. Akwai matsakaici da na nesa da kuma Buk M1. Chemezov ya amince da cewa jinkirin samar da Su-57 ya rage ƙarfin Rasha a farkon yaƙin Ukraine saboda ƙarancin jirage masu ɓoyewa radar. Sai dai ya ce ana ci gaba da sabunta jirgin kuma za a fara siyar da shi a ƙarshen wannan shekara, inda Algeria za ta fara siyan jirgin yayin da ake kan tattaunawa da India wanda ta yi odar guda 140. Duka-duka a nan shirin namu zai dakata, ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.